نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 311 a karatu da muke gabatarwa, littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikah. Yau za mu shiga babu isharatin nisa'i, babin da yake bayani game da yadda ya kamata a yi zaman aure. Allah ishara shine zaman aure. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce babu isharatin nisa'i, ana nufin babin da yake bayani game da zaman aure. Kuma za mu karanta hadisi na 1 zuwa na 5 a yau a wannan littafin, hadisi na 1043 zuwa hadisi na 1047 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan liwaɗi ga aure. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, mal'unun man ata imra'atan fi duburiha. Tsinanne ne wanda ya tafi ga mace ta duburanta, wanda ya je wa mace ta duburanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je wa mace ta jima'i, wato ta duburanta, wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine masa albarka. Allah ka tsare mu. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin, wan Nasa'i, da kuma al-Imam an-Nasa'i yana as-Sunan al-Kubra, wal lafdhu lahu, wannan shine lafazin al-Imam an-Nasa'i, wa rijaluhu thiqatun, marwaitan hadisin amintattu ne. Walakin u'illa bil irsal, sai dai an bayyana hadisin yana da illa saboda ya kasance mursal. Wato wannan hadisin malamai daban-daban sun ruwaito shi, kuma ya zo da lafuzza daban-daban har yanzu. Wannan yana ɗaya daga cikin lafuzan hadisin Abu Huraira. Akwai lafazin da ya zo cikin al-Musnadul Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal ladhi ya'ti imra'atahu fi duburiha, mutumin da yake zuwa wa matarsa ta duburanta, wanda yake cire sha'awar jima'i da matarsa ta duburanta, la yanzuru Allahu ilaihi, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin kiyama. Sannan akwai wata riwaya da ta zo cikin al-Musnad har yanzu, hadisi na 9733, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha.
Wannan shi ya bambanta hadisin al-Imam Ahmad da kuma hadisin al-Imam Nasa'i. Man ata imra'atan, duk wanda ya tafi ga wata mace, kaga ba lalle ba ne matarsa. Idan aka ce imra'atan ya taho da nukura, yana gwada kowace mace. Duk mutumin da zai tara da kowace mace ta duburanta, wannan Allah ya tsine mishi albarka. Kuma hadisin al-Imam Ahmad, innal ladhi ya'ti imra'atahu, wanda ya tafi ga matarsa, kaga ta aure kenan. Mutumin da ya yi jima'i da matarsa ta aure fi duburiha, ta duburanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mal'unun, wato tsinanne ne. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, mal'unun man atal mar'ata fi duburiha. Riwaya ta al-Imam Abu Dawud ya taho da alifun lam, man atal mar'ata maimakon man ata imra'atan. Duk mutumin da ya je ga mace ta duburanta, wannan mutumin Allah ya tsine mishi albarka. Hadisin yana Sunanun Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan Tirmizi, ya taho da lafazi guda, la yanzuru Allahu ila rajulin ya'ti imra'atahu fi duburiha. Allah ba zai kalli mutumin da ya je wa matarsa ta duburanta ba, Allah ba zai kalle shi ba a ranar tashin kiyama. Sannan akwai riwayar da ta zo cikin Sunanun Nasa'i har yanzu, madda wannan lafazi da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istahyu min Allah haqqal haya'i, ku ji kunyar Allah yanda ya cancanta a ji kunyarsa. Allah ka samu iya. Sai da Annabi ya faɗi wannan kalma, ku ji kunyar Allah yanda ya cancanta a ji kunyarsa, sannan sai Annabi ya ce la ta'atun nisa'a fi adbarihinna, kar ku yadda ku tara da mata ta duburansu. Akwai lafazin da ya zo cikin Sunan Tirmizi da Al-Musnadul Imami Ahmad ta hadisin Abu Hurairah har yanzu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya ce man ata ha'idan, wanda ya tara da mace tana cikin haila, au imra'atan fi duburiha, ko ya tara da wata mace ta duburanta, au kahinan, ko ya tafi wajen boka, manzon Allah ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. To wannan ya kafurce ma abin da aka saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga abin yana da haɗari. Ya zo da kalmar Allah ya tsine ma mutum idan ya tara da matarsa ta dubura. Ya zo da kalmar Allah ba zai kalle shi ba a ranar tashin kiyama. Ya zo da kalmar wanda ya tara da mace ta duburanta ya kafurce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, mujalla na 7, ya kawo takrijinsa da bayani akai. Akwai kuma riwayar da ta zo cikin Sunan Ibn Majah. Duk waɗannan hadisai riwayar mutum guda ne, Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Babun nahyi an itiyanil ha'id, yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi karahiyati itiyanil ha'id, yana al-Musnad, yana Sunan Darimi, babu man ata imra'atan fi duburiha, yana sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata shay'an min ar-rijali wan nisa'i fil adbari, duk wanda ya taho ma wani abu na sha'awa ta duburan maza ko ta duburan mata, manzo Allah ya ce faqad kafara, ya riga ya kafurta. To wannan kalma ta kafurta ta zo ta hadisin Abu Hurairah daban-daban, kamar yadda muka ce wancan riwayar da Annabi ya haɗa mutumin da zai tara da mace tana haila, da wanda zai tara da mace ta duburanta, da wanda zai tafi wajen boka, Annabi ya haɗa su ya ce sun kafurce. Wannan riwaya tana Sunan Ibn Majah, tana Sunan Tirmizi, al-Musnad, Sunan Darimi. To sannan a riwayar al-Imam al-Baihaqi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai takaita akan mata kadai ba. Man ata shay'an min ar-rijali wan nisa'i, duk wanda ya tafi masha'awarsa komai kankanta ta duburan maza da duburan mata, to wannan ya kafirce. Akwai riwayar da ta zo ta al-Imam Abu Nu'aym, Man nakaha imra'atan fi duburiha, wanda ya tara da mace ta duburanta, hasharahu Allahu yawmal qiyamati antana min aljifa. Allah zai tada shi a kiyama ya fi mushe karni. Duk mutumin da zai tara da mace ta duburanta a filin hisabi, shi zai tashi yana karni. Allah ka tsare mu. Akwai riwaya ta Al-Haris bin Abi Salama bin Abi Usama, wannan ya taho da bayani mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nakaha imra'atan fi duburiha, wanda ya tara da mace ta duburanta, aw rajulan, ko ya tara da namiji, aw sabiyan, ko ya tara da yaro ƙarami, hushira yawmal qiyamati, Allah zai tada shi a filin hisabi, wa huwa antanu min aljifa, ya fi mushe karni. Ya ta'azza bihi nasu, mutane da suke tsaye a filin hisabi suna cutuwa saboda karnin wannan mutumin, hatta ya dakhula nara jahannam, har sai an gama hisabi ya shiga wutar jahannama. Wa ahbata Allahu ajrahu, kuma Allah ya bata aikin, ya bata ladansa, duk ladansa Allah ya bata shi. Wala yaqbalu minhu sarfan wala adla, Allah ba zai karɓi nafilarsa ba bare farilla. Wa yudkhalu fi tabutin min nari, akwai wani akwatin wuta da za a sashi a ciki. Wa tushaddu alaihi masamiru min hadid, sai a kawo kusoshi na ƙarfe a kakkafa a jikin wannan akwatin, hatta tashbaka tilkal masamiru fi jawfi, kowace kusa sai ta ratsa jikinsa yana cikin wannan akwatin. Nasallallahu salamatu wal afiya. Wanda a ƙarshen hadisin manzon Allah ke cewa wa huwa min ashaddin nasi azaban, yana daga cikin mafi tsananin azaba daga 'yan adam waɗanda za a yi ma azaba mafi tsanani a ranar tashin kiyama shine mutumin da ke liwaɗi. To Ibn al-Qattan, waɗannan hadisan duka da muka karanta duk hadisin Abu Huraira ne, shi yasa nake cewa hadisin ya taho da lafuzza daban-daban, duka riwayar Abu Huraira ne. Malaman hadisi suna cewa kamar misali Ibn al-Qattan ya ce fa haqqu hadha al-hadis an yakuna hasanan, wannan hadisin na Abu Huraira gaskiya yana da kyau. Haka nan littafin Al-Badr Munir, mujalla na 7 shafi na 652, hadisin sahihun bi shawahidi, duk da cewar ɗaiɗai ko riwayoyin da aka kawo akwai masu rauni, amma hadisin ingantacce ne. Za ka gan shi a Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 894. To ba Abu Huraira ne kaɗai ya rawaito hadisai daga bakin manzon Allah game da tsawatarwa dangane da liwaɗi da matar aure ba. Sahabban suna da yawa. Daga cikinsu shine hadisi na gaba mu karanta. Wa an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Abdullahi bin Abbas. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas ya ce manzon Allah ya ce, la yanzuru Allahu ila rajulin, Allah ba zai kalli mutum ba. Wani mutum? Ata rajulan, wanda ya je ma namiji da sha'awarsa, wanda ya tafi da sha'awarsa ta jima'i ga namiji, au imra'atan, ko ya tafi ga mace da sha'awarsa amma kuma fi duburiha, ta duburan ita wannan matar. So kaga in ka lura da hadisi da muka karanta na Abu Huraira, riwayoyin sun yi kama da hadisin Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru Allahu ila rajulin, Allah ba zai kalli mutumin da ke liwaɗi ba, ba a ma kallon shi. Idan aka ce Allah bai kalli bawa ba, kallo na rahama, saboda haka wannan ba shi da tsammanin tsira a filin hisabi. Tun mutumin da aka ce maka Allah ba zai kalle shi ba, to maganar ya tsira a filin hisabi ba ta ma taso ba. Allah ka tsare mu. Rawahu Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya rawaito hadisin Abdullah bin Abbas, yana babu ma ja'a fi karahiyati itiyanin nisa'i fi adbarihin, musamman yayi babi ya tattaro hadisi akan babu kyau mutum ya tara da mace ta duburanta. Wan Nasa'i, haka nan al-Imam Nasa'i ya rawaito hadisin Abdullah bin Abbas Wa Ibn Hibban, haka nan al-Imam Ibn Hibban. Wa u'illa bil waqfi, shi kuma an bayyana illarsa cewa hadisin mawqufun ne, hadisin mawqufun ne, wato kamar Abdullahi bin Abbas shi ya faɗa, bai jingina maganar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Wannan hadisin ya taho a Sahihu Ibn Hibban da lafazi guda biyu. Wannan lafazin da ya kawo cikin Bulugul Maram, sannan akwai na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi duburi, wanda ya zo da alifun lamun, fi duburi. Allah ba zai kalli mutumin da ya tafi da sha'awar jima'i ga wani namiji ko kuma ga wata mace ta dubura ba. Kuma al-Imam Tirmidhi shi ma ya kawo wannan lafazi. Kuma da al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin Abdullah bin Abbas, sai ya ce: hadha hadisun hasanun, wannan hadisin yana da kyau. Al-Imam al-Bazzar ya ce: la na'lamuhu yurwa an Ibn Abbas bi isnadin ahsana min hadha al-isnad. Duk riwayar da aka kawo ta Abdullah bin Abbas, babu riwayar da tafi wannan kyau. Kaga kenan manyan masana hadisi sun tabbatar da hadisin Abdullah bin Abbas ingantacce ne. Saboda haka zaka gan shi a Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1165. To shi ma hadisin Abdullah bin Abbas ya taho da lafazi daban-daban. Misali, a littafin Al-Musnad dan al-Imam Ahmad, Abdullah bin Abbas ya ce: unzilat hadhihi al-aya, Allah ya saukar da aya ta 223 ta Suratul Baqara: nisa'ukum harsul lakum, matanku gonaki ne gare ku, fa'atu harsakum anna shi'tum, sai ku je ma gonakinku wato ta inda kuka ga dama. A lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ta Suratul Baqara, ata minal ansari nasu ataw Rasulullah, aka samu wasu mutane daga cikin musulman Madina suka taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'aluhu, sai suka mar tambaya. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce musu: ya atiha ala kulli halin. Abinda Allah yake nufi, abin da Allah yake cewa, mutum yana da damar ya tara da matarsa a kowane hali. Iza kana fil farji, idan dai ta al'auranta zai tara da ita, idan dai ta al'auranta ba ta duburanta ba. Hadisin yana Al-Musnad. To sannan akwai riwayar da ta zo har yanzu a cikin littafin Al-Musnad ta riwayar Sa'id ibn Jubairin an Ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya ce: ja'a Umar ibn al-Khattab, Sayyiduna Umar ya taba zuwa ila Rasulillah, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ya Rasulullahi, halaktu, na halaka. Sayyiduna Umar ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Rasulullah, na halaka. Sai manzon Allah ya ce: wa mallazi ahlakaka, me ya halaka ka? Kala, sai ya ce: hawwaltu rahli albariha, na juya abin hawa na a daren jiya. Wato yana nufin cewa matarsa ya yi jima'i da ita ta baya, amma ba liwaɗi ba, ta juya bayanta, shi Sayyiduna Umar ya yi jima'i da ita. Shi ne ke nufi da hawwaltu rahli, na juya abin hawa na. Maimakon yanda ya saba jima'i da iyalinsa ta gaba, sai ya jima'i da ita ta baya. Falam ya rudda alaihi shay'an. Abdullahi bin Abbas shi yake ba da labari. A lokacin da Sayyidina Umar yake gaya ma Annabi wannan kalma, manzon Allah sai ya shiru, bai ce mar komai ba. Ashe wahayi ne Allah zai yi ga manzon Allah. Fa auha Allah ila rasulihi hadhihi al-aya, shine sai ga ayata 223 ta Suratul Baqara ta sauko: nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Ai matanku kamar gonaki ne gare ku, kamar gona ce, kuna da damar ku shiga gona ta inda kuka ga dama, saboda ita gona ba ta da ƙofa ɗaya, kana iya shiga ta gaba ko ta bayanta. Wato abin da Allah ya saukar dalilin damuwar da ta samu Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana ganin kamar yayi wani babban laifi, shi yasa yake ce ma Annabi na halaka. Wato wannan shi ke nuna maka cewa sahabbai sun sani liwaɗi yana da haɗarin gaske. Don mutumin da yake liwaɗi halakakke ne.
To saboda haka abin da Sayyidina Umar ya aikata ba liwaɗi ba ne, amma kuma sai yana tsoron ko dai yana daga abin da Allah ya haramta, mai yiwa shi ma liwaɗi din ne, tunda matarsa ta juya baya ya tara da ita, amma kuma ba ta duburanta ba. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya yake nuna cewar ba wannan ne aka hana ba. To lokacin da ayar ta sauko sai annabi ya ce masa aqbil wa adbir, kana da damar ka tara da matarka ta gabanta ko ta juya baya. Sai annabi ya ce wattaqud dubura wal haida, amma ku kiyaye duburan mace kuma ku kiyaye haila. Ku kiyaye duburan mace ta wajen jima'i, kuma ku kiyaye tarawa da mace tana cikin jinin haila. Waɗannan su ne matsaloli. To wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas kaga ya samu riwayoyi kuma dukkansu sun inganta. Waɗannan hadisai hadisai ne da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Ibn Hajar ya kawo hadisin sahabbai biyu ne kawai a nan ya jera su, da hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi bin Abbas. Kuma da ya tashi magana game da zaman aure kenan, zama na aure, sai ya fara magana akan liwaɗi, saboda liwaɗi shi ke sa auren gaba ɗayansa albarkan da yake ciki Allah ya ɗebe shi. Don haka idan har aka samu liwaɗi a zaman aure, to wannan aure ba zai albarka ba. Wannan yasa Ibn Hajar ya fara da magana akan liwaɗi, yana magana akan isharatun nisa'i, zama da mata. In kana son aurenka ya yi albarka, to ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Amma matuƙar mutum ya kai ga liwaɗi da matarsa, to wannan aure ba zai albarka ba. Allah shi kare mu. Ba su kaɗai ba ne waɗanda suka ruwaito hadisi game da liwaɗi da mace, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Mutum na uku shine Khuzaima bin Sabitin al-Khatumi. A hadisin Khuzaima, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yastahi min al-haqqi, lallai fa Allah baya kunyar faɗan gaskiya. Sannan sai manzon Allah ya ce la ta'tun nisa'a fi adbarihinna, kar ku yadda ku je wa mata ta duburansu. Sai da annabi ya faɗa ya ce Allah baya kunyar faɗan gaskiya. Sannan sai ce to kar ku yadda ku tara da mata ta duburansu. Ka san magana akan jima'i magana ce da take da girma. Saboda haka sai manzon Allah da aka zo daidai wannan gaba ya ce to ba a kunya in dai an tashi bayani game da gaskiya, babu maganar kunya. Saboda haka yasa dole a gaya muku abin da ya haramta. Shi yasa sai ya gaya masa habbai inna Allah la yastahi min al-haq, sannan sai ya ce la ta'tun nisaa fi adbarihinna. Hadisin Khuzaima yana sunan Tirmizi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah, al-Musnad. Sannan akwai riwayar da ta zo ta al-Musnad al-Imam Ahmad, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yastahi Allahu min al-haqqi, maimakon inna Allah la yastahi min al-haqqi, la yastahi Allahu min al-haqqi, Allah baya kunyar faɗan gaskiya. La yastahi Allahu min al-haqqi, Allah baya kunyar faɗan gaskiya. La yastahi Allahu min al-haqqi, sai da ya faɗa sau uku, salasan, sai da manzon Allah ya faɗa sau uku. Sannan sai ya ce la ta'atun nisaa fi a'jazihinna, kar ku tara da mata. To sai ya ce fi a'jazihinna, wato ta duwawunsu, maimakon ya ce ta duburansu. Nan da duk ma'anarsa guda ne. Yana littafin al-Imam al-Hakim, kitabu ulumil hadis, zaka ga hadisin. Wannan hadisin Khuzaima kenan, shine mutum na uku wanda Ibn Hajar bai kawo hadisinsa ba. Sannan mutum na huɗu shi kansa Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya rawaito hadisin nan daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yastahi min al-haqqi. Kaga ya nuna cewa babu shakka annabi ya faɗi wannan kalma, saboda kusan duk sahabbai idan za su ba da labari sai sun ce annabi ya fara da cewar Allah baya kunyar faɗan gaskiya. Sannan sai annabi ya ce musu la ta'tun nisa'a fi a'jazihinna, kar ku tara da mata ta duburansu. Hadisin yana sunanu Daraqutni da kuma Musnadul Imam al-Bazzar. Mutum na biyar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali ya ce sami'tu nabiyya yaqul, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yastahi Allahu min al-haqqi, Allah baya kunyar faɗan gaskiya. La ta'tun nisa'a fi adbarihinna, Maimakon a ajazihinna ta hadisin Sayyidina Umar da kuma hadisin Khuzaima. A hadisin Sayyidina Ali, manzon Allah ya ce adbarihinna. Kuma akwai wata riwayar ma ta hadisin Sayyidina Ali wanda ta zo da a ajazihinna. Manzon Allah ya ce kar ku tara da mata ta duburansu. Mutum na shida shine Aliyu bin Talaq as-Suhaimi. Aliyu bin Talaq as-Suhaimi, hadisin nan kadai aka samu daga wurin shi. Wannan hadisin kadai, haka al-Imam Tirmidhi ya faɗa. Al-Imam Bukhari ya ce la a'rifu li Ali bin Talaq anin nabiyyi ghayra hadha al-hadis. In banda wannan hadisin bai ruwaito wani hadisi daga manzon Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'atun nisa'a fi a'jazihinna, kar ku tara da mata ta duburansu, fa inna Allah la yastahi min al-haq, saboda Allah bai kunyar faɗan gaskiya. Riwayarsa ta zo da bayani mai tsawo, wani sashi yana da rauni. Amma ziyada la ta'atun nisa'a fi a'jazihinna, sai ce fa inna Allah la yastahi min al-haqq, wannan ya inganta, yana da'ifu sunan Abi Dawud hadisi na 205 da kuma da'ifu sunan Tirmizi hadisi na 1165. Mutum na bakwai shine Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya kawo hadisi marfu'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'tun nisa'a fi a'jazihinna, kar ku tara da mata ta duburansu. Wanda yana cikin Alkamil fi du'afa na Ibnu Adi, mujallar na 4, shafin 160. Mutum na takwas shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ya ruwaito hadisin daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istahayu, ku ji kunya. Ya ce ku riƙa jin kunya, fa inna Allah la yastahi min alhaqi, shi Allah bai kunyar gaskiya. La yahillu ma atakan nisa'i fi hushushihinna. Manzon Allah ya ce baya halatta a jewa mata ta duburansu. Hadisin Jabir bin Abdullah ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 934. Manzon Allah ya ce ku riƙa jin kunya. Sannan sai ya ce to Allah bai kunyar faɗan gaskiya, saboda haka yasa aka saukar da Alƙur'ani, aka aiko manzanni a faɗa muku abin da ya zama daidai da kuma wanda ba daidai ba ne. Mutum na tara shine Abdullahi bin Amrin, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ma ya kawo hadisin sa marfu'an, allazi ya'ti imra'atahu fi duburiha, wanda ke yake tarawa da mace ta duburanta. Manzo Allah ya ce hiya lutiyatu sughra, hiya lutiyatu sughra, wato liwadi ne, liwadi yake da ita matar shi. Hadisin Abdullah bin Amrin yana Sunanun Nasa'i har yanzu, kuma yana al-Musnadul Imami Ahmad. Akwai lafazin da ya zo, Abdullah bin Amrin ya ce sa'altun nabiyya, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an alladhi ya'ti imra'atahu fi duburiha, mutumin da yake tarawa da matarsa ta duburanta. Sai manzon Allah ya ce tilka lutiyatu sugra, wannan liwadi ne. Isnadul hadisi jayyidun mawqufan wa marfu'a. Wanda ya zo cikin Fatawa Nurun ala Darbi na Bin Baz. Al-Imam al-Khattabi ya ce sawabuhu ala tashbihi bi amali qaumi Lut, wato Annabi ya tabbatar da liwaɗi da mace da liwaɗi da asalin liwaɗi na mutanen Annabi Lut babi guda suke. Mutum na 10 shine Albara'u bin Azib, Allah ya kara masa yarda. Shi ma akwai hadisin sa marfu'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafara billahi al-azimi asharatun min hazihi al-umma. Wannan hadisin yana da tsanani. Manzon Allah ya ce mutane 10 daga al'ummar Annabi sun kafirce. Mutane 10 min hazihi al'umma kafara billahi al'azim, sun kafirce ma Allah mai girma. Na farkon su algalu, shine mutumin da ke ɗaukan dukiyar hukuma. Na biyu as-sahiru, matsafi, ya ce wadda yusu, da wanda baya kishin matarsa, ya tabbata matarsa na fasikanci amma kuma bai dame shi ba. Allah ka tsare mu. Sannan nakihul mar'ati fi duburiha, wanda yake tarawa da mace ta duburanta. Sharibul khamri, mashayin giya. Mani'uz zakati, wanda yake fitar da zakka. Wa man wajada sa'atan wa mata wa lam yahuj, mai halin da yake zuwa aikin haji har ya mutu.
Wasa'i fil fitan, da wanda ke ƙoƙarin ruruta fitina. Wa man nakaha zata mahramin minhu, da kuma wanda ya tara da maharama gare shi, kamar misali wanda ya tara da kanwarsa ko yarsa ko uwarsa. Allah ka tsare mu. Amma wannan hadisin yana da rauni, yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 4188, da kuma silsilatu da'ifa, hadisi na 2005. Hadisin Albara bin Azib yana da rauni. Mutum na 11 shine Uqbatu bin Amirin al-Juhani, shi ma ya kawo hadisi marfu'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mal'unun man ya'ti nisa'a fi mahashihinna, wanda yake tarawa da mata ta duburansu, wannan tsinanne ne. Akwai riwayar da ta zo la'ana Allahu allazina ya'tuna nisa'a fi mahashihinna, ya taho da wato ya taho da labari shine mal'unun, sannan ya taho kuma da addu'a. Annabi ya ce Allah ka tsine ma wanda yake tarawa da mace ta duburanta. Allah ka tsare mu. Wanda ya taho shi ma Kamil fi Du'afa na Ibnu Adi, sannan yana Kitabul Ilal na Ibnu Abi Hatim, wa huwa hadisun munkarun, shi ma yana da rauni. Sai mutum na 12, Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya kawo hadisi marfu'an, inna Allah la yastahyi min al-haqqi. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya kunyar faɗan gaskiya. La ta'tun nisa'a fi adbarihinna, kar ku tara da mata ta duburansu. I'tuhunna min haythu amarakumullah, ku tara da mata ta inda Allah ya muku umarni, shine ta farjinsu ba ta duburansu ba. Mutum na 13 shine Abu Zarrin Al-Ghifari, Abu Zarrin Al-Ghifari, Jundub bin Junada Al-Ghifari. Hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man atar rijala wan nisa'a fi adbarihinna faqad kafara, wanda ya tara da maza da kuma mata ta duburansu wannan ya kafurta. Hadisin yana Sunan Daraqutni. Haka nan al-Imam Abu Hanifa ya ruwaito hadisin yanda ya taho da lafazin haramun an tu'tan nisa'u fi a'jazihinna, haramun ne a tara da mata ta duburansu. Kaga mun ƙirga sahabban manzon Allah mutum 13. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 13 suka ruwaito hadisi game da haɗarin liwaɗi, liwaɗi da matar aure. In ka dubi hadisin zaka ga kalmomin da suka fito daga bakin manzon Allah suna da tsanani. Don haka yasa wajibi ne mu yi hattara. Al-Imam Tahawi a littafin Sharhu Ma'anil Athar, mujallal na 3, shafi na 46, ya tattaro hadisin nan duka. Kusan haka nan Ibn Munir, haka nan zaka samu manyan malaman hadisi duk suna tattaro hadisin kuma su yi sharha, su yi ta'aliki a kai. Yace wa ma fi hadha babi an ashabi rasulillah, hadisin da aka ruwaito in game da liwaɗi da matar aure ne, hadisi da aka ruwaito daga manzon Allah kuma sahabbai din wa radiya anhum wa tabi'ihim, da bayanin da aka samu daga tabi'ai fi muwafaqati hadha al-ma'na ila huna, ya ce fa aksaru min an yustaqsa, hadisan yawan su yafi a tattaro a yi magana lokaci ɗaya. Wato wannan kaɗan ne kawai, hadisan suna da ɗimbin yawa. Don haka sai ya ce falamma tawatarat hazihi al-asaru an rasulillahi bin nahyi, tunda aka samu irin waɗannan hadisai da suka zo da yawa daga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana an wat'il mar'ati fi duburiha, manzon Allah ya hana a tara da mace ta duburanta. Sun maja'a an asabihi, su ma sahabbai haka suka tabbatar, wa an tabi'ihim, tabi'ai su ma haka suka tabbatar, ma yuwafiqu zalika wajaba alqawlu bihi. Saboda haka sai zama dole ne mu riƙa ma juna nasiha, in ji al-Imam Tahawi. Dole ne mu riƙa yi wa juna nasiha wa tarku ma yukhalifuhu, mu bar duk abin da ya saba ma wannan umarni na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da hadari ƙwarai, saboda haka yasa Annabi yake ta gargaɗi. Wannan dalilin yasa manzon Allah yake cewa liwaɗi yana cikin mafi tsananin abin da yake tsoronsa ga al'ummar shi a bayan tafiyarsa. Saboda matakin farko na liwaɗi shine da matar aure. Idan mutum yana liwaɗin nan da matan aure, ba mai sani sai Allah.
Babu mai sani sai Allah mahalicci. To saboda haka yasa manzon Allah yake cewa yana ya fi jin tsoronsa akan komi. In ka dubi Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, mujallad na 7, yana cewa ya kawo hadisin Abu Jamra Nasr bin Imran Ad-Duba'i at-Tabi'i, no hadisi na 576, Shu'abul Iman. Abu Jamra yana cikin tabi'ai, almajiran sahabban manzon Allah. Abu Jamra ya ce a zamanin Annabi Lut, alluwatu fi qaumi Lutin fi nisa. Matakin farko abin da ya fara faruwa a zamanin Annabi Lut, mutanen Annabi Lut liwaɗi suka fara da matansu. Matakin farko shine liwaɗin da matansu, qabla an yakuna fir rijali bi 40 sana. Kafin su fara liwaɗin da maza, sai da suka yi liwaɗi da mata tsawon shekara 40. Shekara 40 babu mai sani sai mahalicinsu, sai Allah. Da suka kai shekara 40 suka jawo ma kansu tsinuwar Allah, to sai abin ya fantsama ya kai ga suna ma liwaɗin da maza. Kaga matakin farko na halaka shine liwaɗi da mata kafin a kai ga liwaɗi ga maza. Su waɗannan hadisai babu shakka gabatar da su a farko abu ne muhimmi, saboda idan ana magana akan zaman aure, zama ne da ake fatar ya yi albarka, ya dace da sunnar Manzon Allah, a samu rahamar Allah a cikin wannan auren. To idan ko liwaɗi yana raba aure da waɗannan, to ya kamata a fara magana a kansa kafin a shiga ma bayani game da yadda ya kamata a zauna da mace. Don haka yasa ya fara kawo hadisai game da liwaɗi da matar aure kafin ma ya gabatar da wani hadisi. Allah maɗaukake ya samu iya kiyayewa. Sai hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo hadisin daga Annabi. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yu'zi jarahu, to kar ya cutar da makwabcinsa. Wastausu bin nisa'i khaira, kuma ku riƙa yi ma juna wasici na alkhairi game da zama da mata. Wannan fassara guda kenan ta wannan kalma. Malaman hadisi sun yi fassaran wannan sadara, wannan kalma, mai Annabi yake nufi da istausu bin nisa'i khaira. Zaka ga fahimta daban-daban. Istausu bin nisa'i khaira, akwai malaman da suke cewa abin da Annabi yake nufi, ku ɗauko wasici na wato na alkhairi ku ringa aiki da shi ta wajen zama da mata. Amma zahirin hadisi abin da yake karantar da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bin nisa'i, ku riƙa yi wa juna wasiya, ku riƙa yi ma juna wasiya game da zaman aure, zama da mata, khairan, wato wasiya na alkhairi game da zama da mata. Wato kamar Annabi yana cewa mu riƙa tunatar da juna game da alkhairi ta wajen zaman aure. Wannan yana cikin hadisai da suke nuna mu ringa kwaɗaitar ma juna haƙuri da zama da mata maimakon tunzuri da fusata. Mu riƙa yi ma juna wasiyar haƙuri, wato shine matakin farko game da zama da mace, shine istausu bin nisa'i khaira, ku riƙa yi ma juna wasiyar alkhairi game da zama da mata. Abin da yasa Annabi ya faɗi wannan, misali idan an samu matsala ga aure, za ka ga mutum yana ƙoƙarin baka haƙuri duk da tsananin al'amari yadda yake ciki. To wannan wasici ne na manzon Allah, haka Annabi ya ce. Amma ta inda ake ma wasiyar alkhairi a yi haƙuri shine abin da bai kai ga saba ma Allah ba. Idan abu ya kai ga saba ma Allah, to wannan ba za a ce wane ya haƙuri ba. Amma duk abin da bai kai ga kafirci ba, bai kai ga wato za a kai ka aikata haramun ba, to idan an kira ka ya kamata kai ka ringa ba da haƙuri, in dai akan mace ne. Shine abin da Annabi yake nufi. Don haka yasa Annabi ya faɗi kalman nan a farkon maganarsa kuma ya sake faɗanta a ƙarshen maganarsa. Me yasa Annabi ya maimaita? Saboda halin mata, saboda rauni.
Shine sai manzon Allah ya ce fa innahunna khuliqna min bila'in, saboda su mata an halicce su ne daga haƙarƙari, daga haƙarƙari, ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waja shay'in fi dhula'i a'lahu, kuma abin da yafi lankwashewa a jikin haƙarƙari samansa ne, saman haƙarƙari ya fi lankwashewa. Saboda haka in ka samu mace mafi kyau to ta fi fanɗarewa. In ka samu mace mafi asali, wato idan tana babban gida, to za ka samu kuma tana da wuyan sha'ani. Wato duk inda kake ganin mace ta fi, ko da ilimi ne, shi yasa annabi ya ce a'alahu, ko da ilimi ne za ka auri mace malama amma ka ce a'a, ya aka yi kuma babu bambanci. Manzon Allah ya ce haƙarƙarin da ya fi lankwashewa sama ne. To saboda haka mace da ta fi ɗaukaka ta fi kuma fanɗarewa, abinda manzon Allah ke misali da shi kenan. Fa in zahabta tuqimahu, fa in zahabta tuqimuhu kasartahu. Idan ka tafi da nufin zaka miƙar da ƙashin haƙarƙari, me zai faru? Annabi ya ce zaka karya. Ka ce sai ka miƙar da shi, to la shakka zaka karya shi kenan. Wa in taraktahu, in ka bar ƙashin haƙarƙari, lam yazal a'waj, ba zai gushe ba, a lankwashe ki. Saboda asali halittar Allah, Allah ya yi ƙashin haƙarƙari a lankwashe ne. So in ka ƙyale shi ba zai miƙe da kansa ba, in ka nemi miƙar da shi karyewa ne. To sai manzon Allah ya ce fastausu bin nisa'i khaira. Kaga ya sake dawo da maganar. Saboda haka ku riƙa yi ma juna wasiyar alkhairi game da zama da mata. Wato mu riƙa yi wa juna wasiyar ayi haƙuri. Kaga Ibn Hajar ya fara kawo wannan hadisi kafin a shiga ma magana game da zaman aure. Matakin farko haƙuri, matakin farko haƙuri. Kuma an samu hadisi mai ƙarfi shine wannan hadisin. Don hadisin nan ai kaga ya ce muttafaqun alai, hadisi ne wanda an samu daidaituwa ta wajen riwayarsa a tsakanin al-Imam Bukhari da Muslim. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin da ya zo a nan yana sahihul Bukhari, yana babul wasati bin nisa'i, babul wasati bin nisa'i, hadisi na 4890. Hadisin yana sahihu Muslim, hadisi na 1468. Don haka yasa ya fara kawo hadisin, saboda in zaka zauna da mace to dole ne ka yi makanka shirin zaman haƙuri. Ba za ka samu yadda kake so ba, domin me? Ba jinsi ɗaya ba ne, wata halitta ce daban, ba irin taka ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa asalin halittar mace daga haƙarƙari, don ya baka misalin cewa ba za ta miƙe maka yadda kake so ba. To shi wannan hadisin riwayar al-Imam Bukhari ne, amma a littafin al-Imam Muslim hadisin na Abu Huraira ya zo da lafazi kashi biyu. Ya zo da lafazi kashi biyu. Na ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mar'ata khuliqat min dila'in, ita mace an halicce ta daga ƙashin haƙarƙari. Lan tastaqima laka ala tariqatin, wanda abinda annabi ya faɗa kenan, ba za ta taɓa daidaituwa gare ka akan hanya ba, in ji manzon Allah. To kaga kenan wannan ya kawar da yiwuwar a samu matar ma da za ta yi daidai yadda kake so. Manzon Allah ya ce lan tastaqima laka ala tariqa, mace ba za ta taɓa tabbata gare ka akan hanya ba, ba zai yiwu ba, halittar ba ɗaya ba ce. Kuma wannan hikimar Allah ne, saboda ita duniya wurin jarabawa ne. Saboda haka tunda Allah ya samar maka abokin zama, to sai ya saba halin saboda ya jaraba ku. Wannan dalili yasa dole sai da haƙuri auren zai daɗe. Matukar babu haƙuri to daga ranar farko za a samu fara samun tangarɗa. To dole ne mutum ya zama yana da haƙuri in dai aure zai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tastaqima laka ala tariqa, ba za ta taɓa daidaituwa gare ka akan hanya ba. Sai manzon Allah ya ce fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwajin, wanda yana zuwa a gaba. Wa in zahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha talaquha. Wannan lafazin hadisi na farko wanda al-Imam Muslim ya rawaito, hadisin Abu Huraira. Lafazi na biyu kuma shine wannan hadisin, istausu bin nisa. Manzon Allah ya ce ku riƙa ma juna wasiya Ta alkhairi game da zama da mata. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, saboda ita mace an halicce ta ne daga ƙarshen haƙarƙari. Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, inda yafi lankwashewa a jikin haƙarƙari shine sama. In zahabta tuqimuhu kasartahu, in ka tafi da nufin zaka miƙar da shi to zaka karya. Wa in taraktahu, in ka bar shi, lam yazal a'waja, ba zai gushe ba dai yana lankwashe. Sai annabi sake maimaita kalmar istausu bin nisa'i khaira, yanda ya fara haka ya kare. Ku riƙa yi ma juna wasiyar alkhairi game da mata. Da ka ga waɗannan hadisai guda biyu a Sahihu Muslim, babul wasiyyati bin nisa, Sahihul Bukhari, babul wasati bin nisa, shine hadisi na 1469 a Sahihu Muslim. Al-imam an-Nawawi ya yi sharhi game da hadisin, Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 10, shafi na 45. Al-imam an-Nawawi ya ce idan muka dubi wannan hadisi na Abu Huraira, fihi dalilun lima yaquluhu al-fuqaha, an samu hujjar da ta sa malaman fiqhu suke cewa inna Hawwa'a khuliqat min bila'i Adama, ita Hawwa'u an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam alaihi salam. Malaman fiqhu suna faɗin haka kuma suna da hujja, saboda la'akari da ayar farko ta Suratul Nisa'i. Allah maɗaukaki ya ce alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa khalaqa minha zawjaha. Allah ya halicci matar Annabi Adam daga jikin Annabi Adam. To amma a Ƙur'ani Allah bai gaya mana ta wani sashi ba, illa kawai ya ce khalaqa minha zawjaha. Allah ya halicci matar ɗan Adam daga jikinsa. To sai ga hadisin manzon Allah, hadisin manzon Allah muttafaqun alai, ya tabbatar mana annaha khuliqat min dhila'in, ita Hawwa'u an halicce ta ne daga kashin haƙarƙari. To sai al-Imam an-Nawawi ya ce abin da hadisin nan yake karantar da mu, wa fi hadal hadis mulatafatun nisa'i, mu tausasa wa mata. Domin da farko idan aka ce maka mace ga tsarin halittanta tana bukatan tausayawa, tunda kai ba haka Allah ya halicce ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce an halicce mu daga kashin haƙarƙari ba mu maza, sai ce mata an halicce su daga kashin haƙarƙari. Kaga akwai buƙatar ka tausasa mata, ya gwada tana da gazawa, tana da gazawar da kai baka da ita. So ka daina gwada halinta da naka, shine abin da manzon Allah yake faɗa. Akwai abin da kai za ka yi shi kana ganin ya kamata, amma sai ka ga ita bata yi ba, sai ka ringa ganin kamar ganganci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana lan tastaqima laka ala tariqa, ba za ta taba daidaituwa a yadda kake so ba, saboda asalin halittar ba ɗaya ba ne. Wannan ke karantar da mu mulatafatuhum, mu riƙa tausasawa wajen zama da su. Wato ka zama mai sauƙi wajen zama da iyalinka, kar ka zama mai tsanani ko da za ka ga ganganci. Abinda manzon Allah yake karantar da mu kenan, za ka ga ganganci amma ka sassauta, kar ka tsananta. Wal ihsanu ilaihinna, kuma wannan kar ya hana ka kyautatawa ita wannan matar. Gashi dai za ta yi maka wani hali na tsiya, amma kuma sai ka kyautata mata. Saboda me? Saboda umarnin manzon Allah. Wasabru ala iwaji akhlaqihinna, manzon Allah ya ce kuma da yin haƙuri ta wajen fanɗarewar halayensu. Wahtimalu ba'fi uqulihinna, ka jure raunin hankulan mata. Annabi yana karantar da mu mu zama masu daurewa, masu jure rauni da ake samu ta sashin mata. Wa karahatu talaqihinna, kuma dai a ƙarshe gaba ɗaya abin da annabi yake nuna mana a nan, sake mace saboda halinta makaruhi ne. Don in ka duba annabi yana gaya maka asalin halittanta, ashe yana kwaɗitar ma haƙuri ne da ita, ba wai sakewa ba. Wannan yana cikin dalilai da malamai suke kafawa akan cewa saki abu ne wanda annabi ya mana isharar da cewa ba a son shi a shari'a sai idan an kai makura. Na'am, akan kai makura wanda rabuwa tana zama dole, akan kai irin wannan makura, amma saki bila sababin, babu wani sababi, saboda halayen mace, saboda halayen mace ba su yi maka ba, wannan Bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Kuma duk mutumin da zai saki mace saboda ita yana ganin ba ta yi mishi ba dan halinta, to wacce zai auro hakan nan take ita ma. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. La yutma'u bi istiqamatiha, kama cire tsammanin zaka samu sadidan wanda za ta maka yanda kake so, ka daina wannan tunani, ba zai ma yiwu ba, in ji manzon Allah. Wanda shine bayanin al-Imam an-Nawawi. Hakanan Ibn Hajar shi ma a cikin Fathul Bari, mujallal na 9, shafin 161, ya ce innal mar'ata khuliqat min dila'in a'waj. Ita mace Allah ya halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari kuma karkatacce. Fala yunkaru i'wijajuha. Don haka idan aka tarar da mace da wani hali mara daɗi, to kar ma a yi mamaki. Abinda annabi ke karantar da mu kenan, awul isharatu ila annaha la taqbalu taqwima. Ko annabi yana mana ishara da cewar duk yanda ka so ka gyara mace, ba za ta karɓi gyaran ka 100% ba. Babu shakka ana tarbiyya ga mata kuma suna ɗauka, amma dai ba za ta yi daidai yadda kake so ba. Shine abin da annabi yake faɗa. Kama anna dhila'a la yaqbaluhu, kamar yadda kashin haƙarƙari baya karɓan gyara. To da annabi ya ce fa in zahabta tuqimuhu kasartahu, idan ka tafi akan sai ka miƙar da kashin haƙarƙari, to zaka karya. Shine sai Ibnu Hajar ya ce huwa darbu masalin littalaqi. Kaga annabi ya buga mana misali na hankali game da saki. Wato in ka tirje dole sai mace ta gyara hali, to ƙarshe rabuwa za ku yi, saboda halin dai ba zai gyaru ba, don haka Allah ya yi ta. Mu karasa hadisin, sai ya ce wali muslimin, a riwaya ta al-imamu Muslim, fa in istamta'ta biha, manzon Allah ya ce in zaka mori zama da ita, istamta'ta biha, sai ka mori zama da ita, wa biha iwajun, tana tare da karkatanta. Wa in zahabta tuqimuha, in ko ka tafi da nufin sai ka miƙar da ita, kasarta, to zaka karya. Wa kasruha talaquha, karya ta ko sakinta ne. Kaga dai aure ya kare kenan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. الحمد لله. جاء حديثي نقبة. وعن جابر رضي الله عنهما, an karbo hadisin nan daga Jabir, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Kala Jabir ya ce, kunna ma'a Rasulillah, mun kasance tare da manzon Allah, fi gazatin, a wani yaƙi. Mun tafi wani yaƙi, muna tare da manzon Allah. Falamma qadimna almadinata, a lokacin da muka dawo muka iso Madina, zahabna linadkhul, sai muka tafi da nufin za mu shiga. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amhilu, ku jira, hatta tadkhulu laylan, har sai dare yayi sannan ku shiga. Kar ku shiga a yanzu, sai dare yayi sannan ku shiga. Ya'ani isha'an, wato yana nufin da yamma, shine isha'an. Me yasa annabi ya faɗa musu haka? Sai ya ce likai tamtashita sha'isatu, saboda mace da gashinta ya birkice za ta samu tattara shi, za ta samu yin wato ɗaure shi. Matar da ta bar kanta babu kitso, kaga ta samu time, ta samu lokaci da za ta yi kitso kafin mijin ya shigo. Idan aka ce a sha'ifa, ana nufin matar da kanta yake wargaje, sumanta babu kitso. To tun da ta ji labarin mijinta ya dawo, wato a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwar ba kamar yadda take a yau ba ne. Yanzu kaga kana Saudiya ma sai ka yi waya da matarka, sai ka yi waya da matarka. Amma zamanin manzon Allah ina, sai ka dawo gari za a san ka dawo, saboda babu waya. Saboda ka sun shigo Madina, kuma wanda suka tafi yaƙi kaga sun daɗe. Mutanen da aka ce sun tafi yaƙi sun daɗe.
Wajen yaƙin yanzu sun dawo gari, da su shigo Madina, da suka zo kofan gari sai manzon Allah ya ce ku jira tukuna, tunda sun riga sun iso kofan gari, kaga yanzu kan labari zai shigo gari. Manzon Allah ya dawo, su Jabir sun dawo, wane ya dawo, labari zai isa gidan kowa. Matarka ta ji labarin ka dawo, dama kan nata yana wargaje babu kitso, maza za ta nemo wata ya ce yi min kitso, saboda mijin in ya taho ya same ta wato ta kimtsa. Manzo Allah ya ce wa tastahiddal mugiba, matar da mijinta ya daɗe ba shi nan ta samu damar aske al'aura, shine tastahidda al-mugiba, matar da mijinta ya faku, tastahidda za ta samu damar aske al'aura. Wannan wata sunna ce ta manzon Allah mai ƙarfi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haramun ne mutum ya wuce kwana 40 bai aske suman al'aurarsa ba. Ya aske al'aurarsa, ya yanke fara, ya cire kumba, ya aske hammata, ya cire gashin hammata, duka waɗannan a lokaci guda, kar ka wuce kwana 40. Amma idan ka lura a yanzu da yake zamani ya daɗa gurɓacewa, sai ka samu musulmi ya bar farcensa tsawon wata 6 bai yanke shi ba. Wasu ma har ma gam suke nema a makala mafarcen, saboda suna so su kwaikwayi kafirai. Allah ka tsare mu. To shine manzon Allah ya ce kaga idan ka dawo labari ya iso gari, matarka da yake baka gida bata damu da kitso da yanke kumba da aske al'aura da hammata ba, amma da ta ji mijinta yana bayan gari, to za ta yi ƙoƙarin gyara kanta saboda ka shigo ka tarar da ita ta kimtsa. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam Nawawi, sharhu sahih Muslim, mujallal na 10 shafi na 54. Idan aka ce al-istihdad shine tastahiddu, ya ce wa tastahiddal mugiba, matar da mijinta ya faku ita ce al-mugiba, matar da mijinta baya nan. Tastahiddu za ta samu damar aski. Al-istihdad isti'malul hadida fi sha'r al-anati. Asali da larabci al-istihdad shine aske al'aura, aske suman al'aura, wanda wannan sunnar Manzon Allah ce. Wa inda al-Bukhari, a riwayar da ta zo ta al-Imam al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhalta laylan, idan ka dawo tafiya cikin dare, fala tadkhul ala ahlika, kar ka shiga gidan wajen matarka, kar ka shiga ma iyalinka, hatta tastahida al-mughiba wa tamtashita sha'isa, har sai matar da mijinta ya daɗe baya nan ta samu daman aske al'auranta. Sannan kuma matar da ya zama gashinta yana birkice za ta samu daman wato haɗa shi a wuri guda, za ta samu damar yin kitso. Shine ce muttafaqun alai. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya ta al-Imam al-Bukhari, wannan ya taho da umarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atala ahadukum al-ghaibata, idan fakuwa ta tsawwala ga ɗayanku, fakuwa ta tsawwala ga ɗayanku, wato mutum ya daɗe baya gida, ya daɗe baya gida, ya yi tafiya, to sai Annabi ya ce fala ya turuq ahlahu laylan, to kar ya kutsa ma iyalinsa a cikin dare. Ka yi tafiya, wannan tafiyar mata ka bata san shi zaka dawo ba, da ka tashi dawowa sai ka zo cikin dare bayan ma sun kulla ƙofa. Manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu la yatruku ahlahu laylan idza atala al-ghaibata. Akwai babi musamman, babu kyau mutumin da ya daɗe baya gida ya dawo ma iyalinsa a cikin dare. Shine hadisi na 5244. Ibn Hajar ya yi sharhi ga wannan hadisin cikin Fathul Bari, mujallar 9 shafi na 123. Ya ce fa yaqa'u alladhi yahjumu ba'da tulil ghaibata galiban ma yukrahu. Akasari idan mutum ya ƙi bin wannan wasiyar ta manzon Allah, ka daɗe baka gida sai ka faɗo ma iyali, ka faɗo ma iyali ba san da ka dawo ba, to za ka ga abin da ranka bai so ba, in ji Ibn Hajar.
Duk mutumin da zai fada gida matarsa bata san zai dawo ba, to babu shakka zai ga abin da ransa bai so ba. Ba wai zai tarar da matarsa tana lalata da wani ba, a'a, ba zai samu gidan shi yanda yake so ba. Saboda bayan ka bar gida bata san za ka dawo ba, ta riga ta san abubuwan da kai kake so. Kana son a kimtsa wannan, a gyara wannan, a yi wannan, to tunda baka gida ba za a yi ba. Kaga kenan kana fadowa za ka tarar da gidan ba a yadda ya kamata ba, saboda haka za ka kama faɗa. In ma an yaji da ahlahu ala ghairi uhbatin min at-tanazzu, ya ce tana yiwuwa ka tarar da matanka ba babu tsafta. To ai tana tsafta ne saboda mijinta na gari, baya gari. Saboda ka ta zauna da tsumma ko kuma babu kitso, ta daɗe ba ta yi kitso ba, ta fi wata. Wata zayyun, babu kwalliya almatlubu min almar'ati, kwalliyar da ake buƙatar mace ta yi ba za ta yi ba saboda baka gida. Fa yakunu zalika sababan nufrati bainahuma. Kana shigowa ɗakin ka sai gaje yana ƙarni, wannan ƙarnin sai ka fara tunanin kai wannan matar ba ta zama bace. Kaga shedan ya samu wata dama. To shine sai annabi ya magance mana wannan kafan, ya ce kar ka faɗo ma iyalinka saboda kar ka ga abin da ranka bai so ba, kar a samu wani sababi wanda zai samar da kyama a tsakaninka da iyalinka. Shi yasa sai annabi ya ce kai tastahidda almughiba wa tamtashitu sha'isa, wanda wannan shi ke bayyana hikimar da ta sa annabi ya ce kar ka faɗa ma iyalinka idan ka dawo. Wa yu'khadhu minhu karahatan mubasharati almar'ati fil hala allati takunu fiha ghayr mutanazzifa. Kuma wannan hadisin shi yake karantar da mu babu kyau mutum ya nemi jima'i da matarsa a halin da bata da tsafta. Tun da kaga annabi ya ce in ka dawo daga tafiya kar ka shigo sai matarka ta kimtsa. Kaga wannan yana nuna idan ka taho ka tarar da matanka tana fama da wanki, ba ta yi wanka ba, ba ta tsaftace kanta ba, ba a so, ba haram ba ne. Amma annabi yana nuna mana a wannan yanayi kar ka nemi jima'i da ita, saboda tana yiwuwa idan ba ta tsaftace kanta ba ka ce za ka yi jima'i da ita a wannan lokaci, ka tarar da ita tana karni, wanda wannan karnin kuma shaidan zai iya amfani da shi ya kawo rabuwan, sai ka fara kyamata. Li'alla yattali minha ala ma yakunu sababan li nafratihi minha. Idan mutum zai riƙa faɗo wa matarsa a kowane yanayi, to babu shakka zai tarar da abin da zai sa ya kyamaci wannan mata. Wa imma an yajidaha ala halatin ghayra mardiyya, tana yiwa mutum ya samu matar a wani yanayin da ransa ba zai so ba. Wa shar'u muharridun ala satri, ita kuwa shari'a tana kwadaitar da mu akan suturta aibu ko da yaushe. Wanda ya zo cikin bayanin Ibn Hajar. Sai dai tafiyar da ake magana a nan ba kowace tafiya ba ce. Tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya koma gida cikin dare, tafiyar da matarka bata san zaka dawo ba ne. Amma idan matarka ta san zaka dawo, misali a wannan lokaci zaka samu ga galibi ma'aikata ma sai dare suke dawowa, ta riga ta sani shi mijinta ba zai dawo ba sai ƙarfe 8 ko 9 ko 10 na dare. Wannan ba a kanka ake magana ba, ana magana ne akan mutumin da ya yi tafiya matarsa ba ta san zai dawo ba, kwatsam sai ya faɗo mata a cikin dare. Amma ko yanzu ne ka yi tafiya, da kai tafiya sai ka ce to jirginmu zai sauka amma cikin dare ne, kuma zan yi ƙoƙari in taho gida. Ai kaga ka gaya mata. To saboda haka ka kawar da abin da annabi dama yake gaya mana, tunda ya faɗi hikimar. Manzon Allah ya ce kai tamtashita sha'isa wa tastahiddal mugiba, kaga ya bayyana hikimar. To tunda har ka gaya wa matarka tun da rana za mu dawo, jirgin mu zai sauka cikin dare, kuma zan dawo gida cikin daren insha Allah, kaga ta sani kafin ka dawo za a share inda ya kamata a share, za a yi wanka, za a yi wanki, za a kimtsa, za ka zo ka samu ɗakin yana kamshi, ta gyara shi. So abin da manzon Allah yake kwadaitar da mu, mu riƙa yin abin da zai kyautata zaman mu, ba abin da shaidan zai amfani da shi ya kawo kyama a tsakaninmu kuma ya kawo sababin da zai kai rabuwa ba. Wannan hadisin yana da tsawo yanda ya zo daga labarin Jabir, yana da tsawon gaske. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka sun kai guda 8, babi daban-daban.
Hanyoyi daban-daban muta'addida tablughu samaniya. Akwai idan in ka dubi labarin kamar yadda Jabir ya ba da shi, ta nan ne za ka gane irin tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, za kuma ka fahimci hadisin da kyau. Wannan hadisin mun karanta shi a Kitabul Buyu, muna magana akan cinikayya, mun karanta wannan hadisin na Jabir. Kamar yadda ka ji a nan, Jabir ya ce kunna ma'a Rasulillahi fi gazatin, mun kasance a wani yaƙi muna tare da manzon Allah. Wannan yaƙin ana kiran shi gazwatu zatin riqa, gazwatu zatin riqa'i. Annabi ya tafi ya yaƙi wata ƙabila da ake kiranta Banu Sa'alaba. Kuma an yi wannan yaƙin bayan yaƙin Uhudu bi sanatin wahida, an yi yaƙin Uhudu da shekara ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wannan yaƙi. Kaga kenan ya auku a shekara ta huɗu, shekara ta huɗu min alhijra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wannan yaƙi, sojojin sun kusan mutum 400 waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an tafi yaƙin ana dawowa. Falamma aqbalna, lokacin da muka juyo za mu dawo gida, ta'aljaltu ala ba'irin li qatufin. Jabir ya ce ni kuma sai ya zamanto raƙumin da nake kai raƙumi ne mara sauri, yana wahal da Jabir. Albati'ul mashi, raƙumin yana da matsala. Kuma a wancan lokaci abin tafiya shine raƙumi, inda tafiya tana da tsawo, musamman waɗanda ke rayuwa a cikin hamada. Ana tafiya, musulmai sun yi nisa sun bar Jabir. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi a bayan ayari maimakon gabanta. Jabir yana tafiya, ya ce falahika ne rakibun khalfi, sai ga wani mai mahayi ya iso gare ni ta bayana. Fa na khasa ba'iri bi anazatin kanat ma'ahu. Jabir yana tafiya shi kadai, jama'a duk sun tafi sun bar shi. Yana cikin tafiya sai ya ji wani ya zo ta bayan shi, sai ya tsikari ainihin raƙumin, ya taɓa ta da wani sanda da ke tare da shi. Fantalaka ba'iri, a wannan riwayar kenan, domin hadisin ya zo da bayani daban-daban. Wannan mutumin yana tsikaran raƙumin da sandar shi, sai na ga raƙumi na in talaka ba'iri ka ajwadi ma an tara'in min al-ibli. Yace yanda ake son a samu raƙumi, sai gashi raƙumi na ya canza lokaci ɗaya, sai tafiya yake yana sauri, kamar Annabi wato ya samar masa lafiya. Lokacin da Annabi ya tsikari raƙumin da Jabir yake kai, sai raƙumin ya warke. Faltafattu, sannan sai na juya, ina juyawa fa'iza ana bi Rasulillah. Ai ina juyawa sai na ga ashe manzon Allah ne. Kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun tafi yana baya. To in ba dan Annabi yana baya ba, da bai tarar da Jabir ba. Jabir ya zama duk sauran jama'a sun tafi sun bashi, sai ga Annabi ya iso. Annabi yana isowa, a wannan riwayar sai ya gane raƙumin Jabir ya samu damuwa. Manzon Allah ya ɗauki sandarsa ya tsikari wannan raƙumin, ya taɓa shi da wannan sanda. Yana taɓa shi sai raƙumi ya kama tafiya, shikenan ya warke. Wannan mu'jiza ce. Su sahabbai suna ganin mu'jizar manzon Allah a kullum, a kullum. Saboda haka yasa imanin su ƙarfi yake, har dai aka kai lokacin da suka rabu da manzon Allah. Ba a samun shakka a zuciyar sahabi cewa manzon Allah gaskiya ne. To amma yanda ya taho a riwaya ta al-Imam Muslim, Jabir ya ce gazautu ma'a Rasulillah, na tafi yaƙin gazwatu zatin riqa tare da manzon Allah. Fatala haka bi, to sai gashi Annabi ya iso ya tarar da ni. Wa tahti nadihul li, dama shi wannan raƙumin nawa raƙumi ne da muke amfani da shi muna jan ruwa, muna ɗiban ruwa da shi. To da wannan yaƙi ya taho sai na ɗauki wannan raƙumi sai na hau. To da ake tafiya kuma raƙumin nawa sai ya samu matsala. Kad a'aya, ya riga ya gaji, saboda dama ana wahal da shi a can Madina, da shi ake ɗauko ruwa.
Wala ya kadu yasiru, har ma ya zama baya ma iya tafiyar, tafiyar yana yin ta kaɗan kaɗan. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan. Lokacin da annabi ya iso ya same ni, sai ce mali ba'irika, me ya samu raƙuminka? Sai na ce alilun ya Rasulullahi, ba shi da lafiya. Fatakallafa Rasulullah, sai manzon Allah fazajarahu wa da'alahu, manzon Allah sai ya masa wata tsawa, manzon Allah sai ya mar addu'a. Fama zala baina yaday al-ibli qaddamaha yasirun. Saboda haka raƙumi yana miƙewa, sai zama babu wani raƙumin da ke wuce shi, raƙumin ya warke. To kaga wannan riwaya ta bambanta da wancan, kuma duka sun inganta, dukansu sun inganta. Annabi ya masa tsawa kafin nan raƙumin ya kama tafiya. To shine ana cikin tafiya, ga Jabir akan raƙumi, ga manzon Allah suna tafiya. Sai annabi ya ce masa kaifa tara ba'iraka, Jabir, ya kaga raƙumin yanzu, ya kake gani? Qala qultu, sai nace bi khairin qad asabathu barakatuka, babu shakka raƙumi yanzu yana tare da alkhairi, albarkan addu'anka ta same shi, in ji Jabir. Jabir ya ce asabathu barakatuka, albarkan addu'ar da kai ta same shi, kaga kenan raƙumi ya warke. To sannan akwai lafazi na uku. Jabir ya ce aqbalna min Makkata ila Madina, muna dawowa daga yaƙin Zatun Riqa, daga hanyar Makka za mu dawo Madina, ma'a Rasulillahi, tare da manzon Allah. Fa'atalla jamali, sai raƙumi na ya samu matsala. Fakuntu ala jamalin saƙalin, ya kasance ina kan wani raƙumi ne mai nauyi, wato wanda ke da saiɓi baya tafiya. Fi akhiril qaumi, jama'a duk sun tafi sun banni. Famarra bin nabiyyu, annabi ya zo wucewa, sai annabi ya tambaya man haza, waye wannan? Kultu, sai na ce Jabir. Kaga ya nuna a cikin dare ne, a cikin dare ne. Kala, sai annabi ya ce malaka, me ya same ka? Kultu, sai na ce inni ala jamalin saƙalin ya Rasulullahi, ina kan wani raƙumi mai nauyin tafiya, raƙumin ya gaji. To sai manzon Allah ya ce amma aka qabibun, kana da sanda? Kultu na'am, nace ina da sanda. Sai manzon Allah ya ce a'atini, hibani sandan. Fa a'taituhu, da na bashi sandan, fa darabahu, sai manzon Allah ya bugi wannan raƙumi, fa zajarahu, ya masa tsawa. Fa kana min zalika al-makan min awwal al-qawmi, daga nan da raƙumin ya miƙe, to babu wani raƙumi da yake gabansa, ya wuce shi. To sai annabi ya ce kaifa tara ba'iraka, ya kaga raƙuminka a yanzu? So waɗannan riwayoyin duka suna ba da labari guda ne, illa abin da ke nunawa annabi duka ya yi su gaba ɗaya. Lokacin da ya zo ya tarar da Jabir, ya tambaye shi, da yake cikin dare ake tafiya, saboda a wancan lokaci su sahabbai suna tafiya cikin dare, saboda tafiya a dare ya fi dacewa don akwai sanyi, saboda tafiya da rana a cikin hamada ba ƙaramin fitina ba ne. To sai su yi tafiya cikin dare lokacin yanayi ya yi sanyi, ya fi sauƙi. To sun fi tafiya su cikin dare. Lokacin da annabi ya iso ya tarar da shi, ya tambaye shi, ce Jabir ne, me ya faru? Ya ce gashi. Sai annabi ya ce to tsaya. Ya durkusar da raƙumin, ya karɓi sandarsa, ya yi addu'a, ya bugi wannan raƙumi. Akwai riwayar da ta zo ya shure shi da ƙafa, ya shure wannan raƙumin da ƙafa, raƙumin sai ya miƙe. Duka waɗannan sun faru. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu shira'i dawabi wal humur, hadisi na 1955. Ya ce fa'ata alayyan nabiyu, ina cikin irin wannan tafiya ina fama da raƙumina, sai ga annabi ya iso. Sai ya ce Jabir, na ce ƙultu na'am, na ce Jabir ne. Ma sha'anuka, me ya faru? Sai na ce abta'a alayya jamali wa a'ya fatakhallaftu, raƙumina ya samu matsala, yana da rashin lafiya, shi yasa ya zamanto jama'a duk sun tafi sun banna a baya. Fa nazala, sai annabi ya sauka, ya hajjunuhu bi mihjanihi thumma qala, lokacin da annabi ya sauka ya soki wannan raƙumi, ya tsikare shi da sandarsa. Sun makala, sai ya ce irkab, ka hau raƙuminka. Farakibtu, sai na hau raƙumi. Shine sai ya ce falaqad ra'aituhu akuffuhu an rasulillah, raƙumin nan da na hau muna tafiya da annabi, Ba na son in wuce annabi, shi kuma raƙumi yana so ya yi tafiya, sai ina ta tsare shi. Raƙumi yana so shi sai ya wuce ya yi tafiya, ni kuma sai ina tsatsara raƙumin, kaga ya samu lafiya kenan. To lokacin nan ne annabi sai ya tambaye shi ya ce masa, ah, ya kake ganin wannan raƙumi? Ce ai raƙumi ya dace da albarkan da take cikin addu'anka, ya warke. To a riwaya da ta zo ta al-Imam Ahmad ya ce a'atini hadhihi al-asa, sandar da annabi ya daki wannan raƙumin da shi, sandar asali ta Jabir ce. Akwai riwaya da ya ce iqta li asa min shajara, je ka yanko min sanda daga jikin bishiya. Fa fa'altu, na tafi na yanko sanda na kawo manzon Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsikari wannan raƙumi, sai ya ce irkab, ka hau kai. Da na hau sai ya ce bismillah. To lokacin da suke ta tafiya, raƙumi ya warke sarai. Sai manzon Allah ya ce bi inihi bi uqiya, ka sayar min da raƙumin. Manzon Allah yake gaya ma Jabir, Jabir, ka sayar min da raƙumin nan, ka sayar min da shi dirhami 40. Qultu la, sai na ce ni ba dan sayar ba. Sai annabi ya ce bi inihi, ka sayar min da raƙumi. Kaga kenan annabi yana latsa shi ne, ba raƙumi ya warke ba. Tunanin Jabir na farko, ko dai ya rabu da raƙumin kafin a koma Madina, ko kuma idan an iso Madina to ba shakka dai sai da raƙumi. To shine manzon Allah yanzu yake latsa shi, tunda ya warke fa ka sayar min da shi. Ya Jabir ya ce ba zan sayar ba. Sai manzon Allah ya sake cewa ka sayar min. Wannan ya zo cikin Sahih Bukhari, babu isti'zanin rajul al-imam, riwaya da yake cewa afa tabi'uni, shin zaka sayar min? Riwaya ta al-Imam Muslim ya ce bi'ini jamalaka haza, sayar min da wannan raƙumin. Qala qultu la, sai na ce a'a ba dan sayar ba. Da annabi ya ce ka sayar min da raƙumi, sai ya ce bal huwa laka, ba ciniki tsakanina da kai, raƙumi ya zama naka. Sai manzon Allah ya ce la, ni kuma ba kyauta nake so ba, bal bi'inihi, ka sayar min. Qultu, sai na ce la, bal huwa laka ya rasulullah, ni kuma ba dan iya sayar maka ba ya rasulullah, raƙumi ya zama naka. Kala, sai ya ce la, bal bi'inihi, sai dai ka sayar min. Wannan shi yake nuna cewar mutum yana iya ƙi amma kyauta ya ƙi karɓa. Za a maka kyauta ne ka ce a baka so, ka zo sayan kaya, a malam bar kuɗi, ka ce a ni saya zan yi, saya zan yi, a karɓi kuɗi na ko kuma in tahiyata. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya ce na bar maka, ya ce a'a ni saya zan yi. Mutum yana da damar ya ƙi karɓa. Qultu, sai na ce fa inna li rajulin alayya uqiya zahabin fa huwa laka biha. Tunda ka nace ya rasulullah, to ai ana bi na bashin dirhami 40, wani mutum yana bi na bashi dama a garin Madina, to inda zaka bani wannan kuɗi raƙumi ya zama naka. To sai manzon Allah ya ce kad akhastuhu, na karɓa. Fataballak alaihi ila Madina, amma abin da nake so da kai ka haura kumin ka har mu isa Madina, sai ka kawo mun abina. Falamma danauna min al-Madina, lokacin da muka kusa Madina, akhastu artahilu, sai Jabir ya kama waƙa yana rera wasu baitoci. Da sai manzon Allah ya gane Jabir yana ɗokin ya koma gida, ya yi aure, dama ya yi aure kafin a tafi yaƙi. Aina turidu, ina kake so za ka tafi? Jabir ya ce tazawwajtu imra'atan ya rasulullah, ai na aure wata mata. Sai ya ce hal tazawwajta bikran am sayyiba, shin budurwa ka aura ko bazawara? Sai Jabir ya ce tazawwajtu sayyiban ya rasulullah, bazawara na aura. Faqala, sai ya ce hal tazawwajta bikran, hala tazawwajta bikran tula'ibuha wa tula'ibuka, me ya hana ka auri budurwa ku ringa wasa da juna? Saboda Jabir yaro ne, Jabir matashi ne a lokacin. Sai na ce ya Rasulallah, tuwufiya walidi, babana ya rasu, shine Abdullahi bin Amri bin Haram, wali akhawatun sigarun, ya bar min kannai mata ƙanana, fakarihtu an atazawwaja mislahunna, shi yasa bani son in auro mace sa'an waɗannan kannai nawa. Fala tu'addibuhunna, ba za ta iya ba su tarbiyya ba, wala taqumu alaihinna, ba za ta iya tsayawa da su ba. Fatazawwajtu sayyiban, shine na auri bazawara, litaquma alaihinna wa tu'addibahunna, saboda Ta riƙa kulawa da su. Sai manzon Allah ya ce fa zalika, ba shakka wannan yayi daidai. To lokacin da aka iso Madina shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalma. Wannan tafiyar ita ce Jabir yake ba da labarinta, da yake cewa kunna ma'a Rasulillahi fi gazatin falamma qadimna al-madina, mun iso Madina, zahabna linadkhula, za mu shiga gari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amhilu, ku jinkirta, ku jira, hatta tadkhulu laylan, sai dare yayi sannan za ku shiga. To sai Annabi ya bayyana musu hikima. Kaga ai tafiyar sun yi ta mai tsawo, iyalansu ba su san za su dawo ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu da aka zo ƙofar gari, mutane sun riga sun samu labari, an samu labarin cewa matafiya mayaka sun dawo. Kaga iyalansu za su kimtsa gidaje, su kimtsa kawunansu kafin su mazajen su shigo. Don haka in ka lura akwai hikima cikin umarnin manzon Allah. Wato duk abin da Annabi ya karantar da mu za ka samu akwai hikima, akwai ilimi, akwai tarbiyya. Ba daidai ba ne mutum ya yi tafiya mai tsawo, matarsa ba ta san zai dawo ba, ya faɗo mata kwatsam. Wannan ya saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ƙara hadisi guda ɗaya. Wa ana Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo hadisin nan daga Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce inna sharran nasi manzilatan, inna sharran nasi manzilatan. Nan ya ce inna sharran nasi inda Allah, sannan manzilatan. Asalin hadisin inna sharran nasi manzilatan inda Allah yawmal qiyamah. Daga cikin mutane wanda matsayinsa ya fi sharri a ranar tashin kiyama, ar-rajulu yufdi ila imra'atihi, shine mutumin da wato zai kusanci matarsa. Idan aka ce yufdi, wato kusanta, zai kusanci matarsa, wa tufdi ilaihi, ita ma ta kusance shi, thumma yanshuru sirraha, sannan sai ya fallashi sirrinta. Wannan mutumin matsayinsa ya himuni a filin hisabi. Hadisin ko da yake akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da shi, yana babu tahrimi ifsha'i sirril mar'a, hadisi na 1437. Da yake sharhin hadisin, sharhu sahihi Muslim, a juz'i na 10 shafi na 8, ya ce wa fi hadha hadis tahrimu ifsha'i rajuli ma yajri bainahu wa bain imra'atihi min umuril istimta'i. Haramun ne ga musulmi ya ba da labarin jima'in da ya yi da matarsa. Ba ma jima'i ba, zaman aure da ya yi da matarsa ba daidai ba ne ka je kana faɗa, ba daidai ba ne mutum ya ringa gaya wa mutane ga yadda al'amari yake, babu kyau. Hakanan ita ma mace haramun ne, ko da aure ya mutu haramun ne. Wa wasfu tafasili zalika, mutum ya je yana gaya wa mutane ga irin yadda wacce take, wannan haramun ne. Wa ma yajri min almar'ati fihi min qawlin aw fi'lin wa nahwihi, maganar ta ne ko kuwa abin da ta aikata ne a lokacin da ya kwanta da ita, maganarta shi ma haramun ne ka faɗa, abin da ta aikata shi ma haramun ne ka faɗa. Saboda babban amanar duniya kaf ita ce aure. Aure shine mafi girman amana. Bai kamata a ce ka fallashi wani sirri da Allah Maɗaukaki ya halatta mana shi ba. Fa amma mujarradu zikril jima'i fa in lam yakun fihi fa'ida wala ilayhi haja fa makruhu. Hatta shi kansa jima'i din, ka gaya wa mutane jiya ka kwanta da matarka, wannan haramun ne. Shi kansa jima'in ba ma ka yi bayanin yadda ka kwanta da matarka ba, ba ma ka yi bayanin yadda ka kwanta da matarka ba, ka gaya wa mutane ma a jiya ka yi jima'i da matarka haramun ne. Shi kansa kalmar jima'i din, li'annahu khilaful muru'a, ya saba wa mutunci. Saboda haka Annabi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wa in kana ilaihi haja, amma akan samu larurar da za ta sa dole sai ya tabbatar. Kamar misali idan matarsa ta yi korafi a kan shi, saboda haka za a yi shari'a.
To kaga a nan zai faɗi gaskiyar al'amari. To yana iya cewa a'a, idan ta ce baya kwanciya da ita, sai ce a'a, babu shakka ya kwanta da ita. Kaga a nan shari'a ce ta kawo, dole zai kare kansa, shi yasa ya faɗa. Kaga ya zama dole ne ya faɗa. Wannan shine bayanin al-Imam an-Nawawi. Akwai hadisin Asma'u bintu Yazid bin Sakan, wanda ita ma ta rawaito hadisi wanda yake tabbatar da haka. Ranar annabi yake ce ma sahabbai, la'alla rajulan yaqulu ma yaf'alu bi ahli. Yana tambayar sahabbai ya ce ba mamaki a cikinku akwai mutumin da yake ba da labarin abin da yake aukuwa a tsakanin shi da matarsa. Wa la'alla imra'atan tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha. Tana yiwuwa ana samun mace da za ta ba da labarin abin da ya auku a tsakaninta da mijinta. Fa'aran malƙaumu, sai majalisin gaba ɗaya kowa ya shiru. Shine sai ita Asma'u ta ce, i wallahi ya Rasulallah, babu shakka innahunna yaf'alna la yaqulna wa innahum la yaf'aluna. Matan suna ba da labari, mazan ma suna aikatawa. Kaga wannan ya nuna a zamanin mutane bayan sun tara da iyalansu sukan je suna hira. Kaga mutum ya tafi wajen abokinsa yana gaya mar yadda ya kwanta da matar shi. Manzon Allah ya tambaye su ya ce haka na faruwa? To sai manzon Allah ya ce fala taf'alu, kar ku yi, ku daina. Fa inna madalika mislu shaytan. Manzon Allah ya ce kamar shaydan ne, laqiya shaytana fi tariqin, shaydan ya hadu da shaydaniya akan hanya. Fa gashiya hawa nasu yanzuruna, ya tara da ita mutane na kallo. Domin idan ka je kana ba wa mutane labarin yadda ka tara da matarka, ai kamar kana nuna musu fim ne, kamar kana nuna musu drama abin da ya auku tsakaninka da iyalinka. Hadisin yana Adabuz Zifaf, shafi na 143, yana Sunan Abi Dawud, wanda wannan ya nuna haramun ne mutum ya yi hira na abin da ya auku a tsakanin shi da matarsa. Haramun ne mace ita ma ta bayyana abin da ya auku a tsakaninta da mijinta. Wannan ya saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.